Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A wani yunkuri da gwamnatin tarayya ke yi na magance matsalar tsaro a ƙasar nan, hukumomi sun sha alwashin kawo ƙarshen matsalar daga nan zuwa watan Disambar bana. Wannan na kunshe ne a cikin jawabin da ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola a sa'ilin wani taron haɗin gwiwa da wasu takwarorinsa ministoci domin yin ƙarin haske akan matakan da gwamnatin tarayya ke ɗauka domin kare al'umma. Rauf Aregbesola ya ce babban manufarmu ita ce mu murƙushe su baki ɗaya, sa'annan mu dawo da cikakken zaman lafiya mai ɗorewa a dukkanin faɗin ƙasar nan. Kuma ina tabbatar muku abin da za mu yi kenan insha Allahu nan da watan Disambar wannan shekarar. To a nan kuma gwamman mayaka masu ikirarin jihadi na ƙungiyar Boko Haram sun nutse a ruwa a yayin da suke guduwa sakamakon lugudan wuta ta sama da ƙasa da sojojin Najeriya ke musu a jihar Borno. Jami'an tsaron ƙasar nan sun ce sun kai hari ne a maɓoyar mayaƙan a can cikin dajin Sambisa. Rahotanni sun ce baya ga farmakin sojojin akwai ɗaruruwan mayaƙan da suka tsere tare da iyalansu sakamakon ambaliyar ruwa da ta mamaye sansanoninsu. Mayakan sa kan sun bayyana cewa sun zakulo gawawwaki sama da 100 na 'yan Boko Haram ɗin daga cikin kogi inda suka binne su. Rahotanni sun ce ambaliyar da kogin Yedzaram ya yi shine ya jawo ambaliyar da ta shafe sansanonin mayaƙan da dama, lamarin da ya ja suka yi hijira. A nan kuma masu garkuwa da mutane ne da suka kama matafiya a hanyar Benin zuwa Ondo suka buƙaci da biya su naira miliyan 90 domin sakin matafiyan. Tashar talabijin ta Channels ta ruwaito kwamishiniyar yada labaran jihar Ondo, Mrs. Bamidele Ademola Olatuji, na bayyana hakan ga manema labarai. Ta kara da cewa zuwa yanzu fasinjoji 18 na ke hannun masu garkuwar a yayin da tara suka kuɓuta. A ranar Asabar ne dai aka kama matafiyan akan hanyarsu ta komawa Ondo bayan wata jana'iza da suka halarta a birnin Benin na jihar Edo. Shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah ko Macban da ke kudu maso gabashin ƙasar nan, Gidado Siddiqui, ya yi kira ga gwamnan jihar Anambra Farfesa Chukwuma Soludo da ya dakatar da ƙudurinsa na hana yin kiwon sake a faɗin jihar. Jaridar The Guardian ta ambato Siddiqui na cewa saka wannan doka zai shafi rayuwar makiyayan da ke yankin. Ya yi kira da a jinkirta aiwatar da ƙudurin domin baiwa ƙungiyar damar samun lokaci da za ta ilmantar da makiyayan game da yadda za su fuskanci lamarin. Ya ƙara da cewa yawan makiyayan ba su san wata sana'a ba face kiwon dabbobi. Wasu daga cikin ma'anan Anambra aka haife su cikin wannan sana'a ta kiwon shanu, ba mu da wani wuri da za mu koma da ya wuce nan, a cewarsa. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party, Dr. Datti Baba Ahmad, ya yi kira ga al'umma da su kaucewa yin gini akan hanyoyin ruwa domin kaucewa ambaliya. Dr. Datti, wanda ya yi wannan kira a yayin halartar bikin ɗaurin auren ɗiyar sarkin Kano Rukayya Aminu Ado Bayero, ya yi jan kunne a kan rashin bin ƙa'ida wajen yin gine-gine, inda ya ce hakan na da matuƙar illa. Sa'annan ya yi ƙarin haske akan mahimmancin neman ingantaccen ilimi ga rayuwar al'umma.
Alhamdulillah, mun zo ɗaura ma 'yanmu aure a fada. Kuma na wakilci shugabana, ɗan takarar shugaban ƙasa a Labour Party, Peter Obi. Sannan mun je mun duba gini da ya faɗi a Beirut Road. Bayan haka kuma uwa uba mun je mun duba 'yan uwa da suka samu ambaliyar ruwa a kasuwa mai tarihi na Kantin Kwari. Abin da ya kawo mu kenan, kuma alhamdulillah mun isar da duka wayannan. To Najeriya sofa bata taɓa samun garaɓasan 'yan takara kamar wannan karo ba, wanda ya fice a kasuwanci, ya kafa banki da kanshi, ya yi gwamna, ya sauka bayan shekara 8, ya kuma samu mataimaki wanda ya yi fice wajen ɗaukaka mutuncin al'umma ta fannin ilimi. In Allah ya rabo, na farko mu masu kishin al'umma wurin faɗaɗa duk abin da muke yi ne. Lokaci ya kai da ya kamata a ce an yi Kantin Kwari na biyu, Kantin Kwari na uku. Saboda tarihi da wato ƙarfin wannan kasuwa ya wuce yadda aka ke ɗaukanta yanzu. Sannan ilimin da muke ɗaukakawa Wato ba wai kawai na zama a aji ba ne a ce ana karɓar certificate. Ilimin kasuwanci, ilimin sana'o'i, sannan kuma ilimin ɗabi'un bin ƙa'idojin gwamnati. Jama'a su amince ga yanda ya kamata a buɗe hanyar ruwa, ga yanda ya kamata a yi titi, su ba da haɗin kai irin wannan. Idan za a yi gini, ga yanayin zane, ga kuma ƙarancin buƙatan da hukuma ta sa na rodi, na kwaɓa siminti da duk wani abun sha'anin gini.
Gamayyar mawaƙa da 'yan fim ɗin Kannywood ƙarƙashin inuwar ƙungiyar 1313 ta bayyana goyon bayanta ga takarar gwamnan da ɗan majalisar tarayya Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ke yi a jam'iyyar ADP. Shugaban ƙungiyar ta 1313, Dauda Kahutu Rarara, wanda ya bayyana hakan a hirarsa da manema labarai a Kano, ya ce suna goyon bayan jam'iyyar ADP ne saboda baiwa mambobinsu damar yin takara. Sa'annan ɗan takarar gwamnatin, wato ɗan takarar gwamnan jam'iyyar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ya sha alwashin sakarwa ƙananan hukumomi mara.
Gaskiya mun yi ƙoƙari kamar yadda ka faɗa na mu samu inda za mu samu wakilanmu waɗanda ya kamata su ma su wakilci ƙasa, su wakilci mazaɓu kuma su wakilce mu. To gaskiya ba mu samu ɗin ba kenan kamar yadda ka faɗa, don mun ɗan jinjina da yawa saboda mun yi ƙoƙari na yadda za mu ga yadda za mu taimaki mutanen da muke jagoranta ko kuma mutanen da suke tare da mu. To gaskiya abubuwan da muke ta yin ƙoƙari ɗin, inda muke ƙoƙarin abin da ya ci tara, don abin da za a samu ɗin kafin ya zo akwai abin da yake jiran shi. To muka duba muka ga menene ya kamata mu yi ne. Gara ɗan abin da muke samu gurin aikin da za mu yi da abubuwan da muke yi, mu yi ƙoƙari mu tuntuɗa wasansu su ma su yi takarar nan, tunda takarar da mu muke bakin ƙoƙari gurin tallar jam'iyya mu ce a zaɓi wasu. To mu ma mu ce a zaɓi namu saboda mu ma mu samu wakilcin daga can sama zuwa nan ƙasa. Shi yasa muka ɗauki jam'iyyar ADP wadda Malam Sha'aban Sharaɗa yake takara a nan jihar Kano. Muka ce to ita muka indozin wadda Allah ya ko muka tabbatar duk wani ɗan tatin tatin da wanda yake Najeriya da wanda baya Najeriya da wanda yake Kano da wanda baya Kano, to tatin tatin ta kaddamar da mai girma Malam Sha'aban Sharaɗa a jihar Kano a matsayin ɗan takarar gwamna, tare da Aminu Ala a matsayin ɗan takarar majalisar Nasarawa, tare da Abdullahi Adam Abdullahi Adam Abale kenan a Kumbotso, tare da Nazir ɗan Hajiya a Kura Madobi garin Malam.
Rarara ya kuma jaddada goyon bayansa ga takarar shugaban ƙasar Ahmad Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce yana da ƙwarewa da zai fidda Najeriya daga halin da take ciki.
Haka ne, ai yanzu duka ma mutum ake yi, saboda ko shi Tinubu da muka ce muna yin shi, ai abubuwan da muka gani irin nashi, kamar yadda muka zo muka ce sa'ala mun yadda su zama wani abu, akwai waɗanda da yawa daga kwamishinoni ko daga non ma ya ɗauko su suka zama gwamnoni, waɗanda in za a ma lissafin waɗanda Tinubu ya taimaka suka zama mutane suna da yawa. Saboda haka shi ma muka ce za mu bi shi saboda mun ga ya ce halayya shi ko ƙoƙarin shi na taimakawa a ba mutane aiki ne, a mai da mutane su zama mutane na gaske. Saboda haka muka ce za mu yi shi. Malam Sha'aban Sharaɗa kuma mun ce za mu yi saboda dalilai guda biyu ko uku. Na farko dai wannan ni shi nake jaddadawa a cikin hujjata ta biyu ita ce kuɗin local government. Ya ce ba zai yi taɓa kuɗin local government ba. Kuɗin local government idan an saki local government talauci zai kore.
Taron dai ya samu halartar ɗimbin mawaƙa da 'yan fim ɗin Hausa da suka haɗa da Aminu Alan Waƙa da Tijjani Asase da Yakubu Muhammad da Abale da makamantansu. To daga Kano sai makwabciyar jihar Jigawa, inda hukumomi a jihar ta Jigawa suka tabbatar da mutuwar mutane biyar sakamakon hatsarin da kwale-kwalen da suke ciki ya yi. Lamarin dai ya faru ne a ƙaramar hukumar Gwaram. 'Yan sanda sun tabbatar da faruwar lamarin, kuma hakan na zuwa ne ƙasa da mako guda da wani kwale-kwalen ya yi hatsari a ƙaramar hukumar Miga, inda matasa biyu suka mutu sa'ilin da suke kan hanyarsu ta dawowa daga gona. Kamar wasu jihohin Najeriya, ana amfani da kwale-kwale a matsayin hanyar sufuri a jihar Jigawa, sai dai ana ɗora mutane fiye da kima da rashin rigar kariya idan hatsari ya afku da makamantan hakan. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa, Lawan Ahmad Shisu, ya shaida wa jaridar Premium Times cewa hatsarin baya-bayan nan mutanen na dawowa ne daga sallar Juma'a a sa'ilin da suka yi hatsarin. Ya kara da cewa mutane biyar ne suka mutu, an kuma yi nasarar kuɓutar da mutane huɗu daga a hatsarin. Lamarin ya faru ne da rana Da misalin ƙarfe 2 na rana kuma jirgin ruwan na ɗauke da fasinjoji tara sa'ilin da lamarin ya faru, a cewar Lawan Shisu. Lauyoyin dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari sun musanta zargin da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta yi na cewa ya ƙi ya bayyana wasu manyan kadarorin da ya mallaka. A wata sanarwa da lauyansa Barista Hamza Ɗantani ya sanya wa hannu, ta ce an ja hankalinmu a kan wani labari da wasu jaridun ƙasar nan suka wallafa a ranar Litinin, inda suke cewa gwamnati ta gano wasu manyan kadarorin Abba Kyari har guda 14 da suka hada da manyan kantunan sayayya da filin wasan polo da gidaje da gonaki. A cikin sanarwar, lauyan ya musanta wannan ikirari, yana mai cewa sun fahimci hukumar NDLEA na so ne ta ɓata wa Abba Kyari suna ta kowane hali, saboda a cewarsa har yanzu mutanen ƙasar nan na goyon bayan tsohon jami'in ɗan sandan. To nan ma hukumar da ke yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta Najeriya EFCC ta gurfanar da kakakin majalisar dokokin jihar Ogun Olakunle Oluomo a gaban wata babbar kotun tarayya da ke jihar Lagos bisa laifin yin sama da faɗi na kuɗi sama da naira biliyan 2.5. Tashar talabijin ta Channels ta ruwaito cewa an gurfanar da kakakin tare da daraktan kuɗi na majalisar dokokin jihar Oladayo Samuel da kuma akawun majalisar Adeyemo Tayo. Ana yi musu tuhuma guda 11 da suka hada da haɗin baki da satar kuɗi da bayar da bayanan bogi da zargin da dukkaninsu suka musanta. To yanzu kuma sai batun ilimi, inda ƙungiyar tsaffin ɗaliban jami'o'in gwamnatin tarayya ta yi gargaɗin cewa yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ke yi ka iya zama babban bala'i ga ƙasar nan. A wata wasiƙa da ƙungiyar ta fitar a ranar Litinin, ta yi kira ga gwamnati da ASUU da su sake zama a kan teburin sulhu domin magance wannan matsala. Sama da watanni 6 kenan da ASUU ta tsunduma cikin yajin aiki a ɗaukacin tarayyar ƙasar nan. Ko da yake wasu gwamnatocin jihohin Najeriya sun kira malamai da su koma bakin aiki, idan ba haka ba kuma babu mai biyan su albashi. Malaman jami'o'in na buƙatar da a ƙara musu albashi da alawus alawus da sauran buƙatu. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara tunzura yajin aikin shine rashin biyan jami'o'i kuɗaɗen shiga da suka kai sama da naira tiriliyan guda. Ta nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da ƙudurinta na ƙara harajin kiran waya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda gwamnatin tarayya ta dakatar da ƙudurin da ta yi na ƙarin harajin kaso 5% akan kamfanonin sadarwa. Ministan sadarwa da tattalin arziki Isa Ali Pantami shine ya bayyana hakan Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Matakin da yana zuwa ne wata guda bayan da gamayyar ƙungiyoyin sadarwa na ƙasar nan suka yi tir da wannan ƙuduri. Tun da fari dai ma'aikatar kuɗi, kasafi da tsare-tsare ta ƙasa ce ta yi wannan ƙuduri na aniyar aiwatar da ƙarin bayan da majalisar dokokin ƙasar nan ta amince da shi. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasarsa a shirye take ta taimaka wa makwabciyarta Jamus da iskar gas a yayin da ƙasar ke tunkarar yanayin sanyi a daidai lokacin da take fama da ƙarancin iskar gas ɗin. A cewar Emmanuel Macron, haɗari ne a bar Jamus ta shiga yanayin sanyi a halin da take ciki na ƙarancin iskar gas matuƙar ba a tallafa mata ba, kuwa hakan zai haddasa babbar matsala da ka iya kasancewa zuwa ga rasa rayukan jama'a sakamakon tsananin sanyi da za a yi fama da shi. Macron ya kuma ce baiwa Jamus ɗin tallafin iskar gas ɗin zai baiwa Jamus damar ƙarfafa fannin lantarkinta, a yayin da ita kuma Jamus za ta tallafa a ɓangaren lantarkin Faransa a lokacin da ita ma take da buƙatar hakan. Ƙasashen biyu dai sun cimma wannan matsaya ne bayan tattaunawa da suka yi ta wayar tarho, inda Macron ya kuma jaddada cewa za a yi gaggawar ƙarasa aikin shimfiɗa bututun da za a riƙa tura gas ɗin. Tattaunawar da Olaf Scholz, shugaban gwamnatin Jamus, da Macron na Faransa na zuwa ne a daidai lokacin da kusan kowace ƙasa a Turai ke fama da ƙarancin iskar gas ɗin sakamakon yanke alaƙar ƙasashen yammacin duniya da Rasha.
A fannin labaran ƙetare kuma, hukumomi a Burkina Faso sun ce akalla fararen hula 35 ne suka mutu a wani harin bam da aka kaddamar a kan kwambar motoci a arewacin ƙasar, inda 'yan tawaye masu ikirarin jihadi ke gudanar da ayyukansu. Gwamman mutane sun samu raunuka a fashewar bam ɗin da ya auku a kan hanya tsakanin Jibo zuwa Bourzanga. Kwambar motocin, wacce ke samun rakiyar sojojin ƙasar, na kai kayan abinci zuwa garuruwan da ba a samun abinci sakamakon ayyukan 'yan tawayen. Hare-hare a kan fararen hula da masu ikirarin jihadi ke kaddamarwa a ƙasar na ci gaba da karuwa tun sa'ilin da sojoji suka karɓi mulkin ƙasar a watan Janairu. Ƙasar Burkina Faso, wacce ke cikin jerin ƙasashe matalauta a duniya, na fama da ayyukan masu jihadi waɗanda galibi ke shigowa daga makwabciyar ta Mali. Fiye da mutane 2,000 ne suka mutu a yayin da aka tilasta mutum miliyan 1.900 barin gidajensu. Nan kuma kafar yada labarai ta China ta ruwaito cewa akalla mutane 46 ne suka mutu sa'ilin da wata mummunar girgizar ƙasa ta afkawa shiyar kudu maso gabashin ƙasar. Girgizar ƙasar mai ƙarfin sama da maki 6 ta faru ne da misalin ƙarfe 1 na rana agogon yankin Shanxi, ta kuma yi tafiyar kilomita 10 a cikin ƙanƙanin lokaci. Kafar yada labaran yankin ta ruwaito cewa girgizar ƙasar ta shafi turakun sadarwa da haddasa zabtarewar ƙasa da kuma lalata gine-gine. A makon jiya ne hukumomi suka yi gargaɗin mazauna babban birnin yankin Shanxi ɗin, wato Chengdu, su miliyan 21 da su zauna a gida saboda barkewar annobar corona. Har ila yau, hukumar da ke kula da ibtila'in girgizar ƙasa a China ta ce inda girgizar ta fi shafa shine yankin Longding, wani gari da ke saman tsauni mai nisan kilomita 226 daga Chengdu ɗin. Tashar talabijin ta CCTV ta ruwaito cewa mutane 11 sun mutu a birnin Ya'an, a yayin da wasu 22 suka mutu a makwabciyar yankin Ganzi. Da yammacin nan an ƙara tabbatar da mutuwar wasu ƙarin mutum 16, wasu 55 ba a san inda suka shiga ba. Ana yawan fuskantar girgizar ƙasa a wasu sassa na China, musamman ma inda ake da tsaunuka. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda tawagar Najeriya da ta Afirka ta Kudu ba za su samu damar shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 'yan wasan da ke taka leda a nahiyar da za a yi a ƙasar Algeria da ake kira da CHAN ba. Sai dai a karan farko Madagascar za ta samu shiga gasar wacce za a yi a shekarar 2023. Ghana ce ta yi waje da Najeriya a bugun fenalti bayan da suka tashi ci kunnen doki ci 2-2. Ita kuwa Afirka ta Kudu ta sha kashi ne da ci 4-1 a hannun Angola, jimila ci 6-1 gida da waje. Madagascar, wacce ita ce kaɗai baƙuwa a wasannin da za a kara a nan gaba, ta yi nasarar yin kunnen doki ci 1-1 da ƙasar Botswana a Antananarivo a ranar Juma'a, amma ta kai bantanta da ci 2-1 a gida da waje. Kawo yanzu dai an samu ƙasashe bakwai da za su buga CHAN karo na bakwai tun sa'ilin da aka kirkiro gasar, da suka hada da mai riƙe da kofin Morocco da Kamaru da Jamhuriyar Congo da Ivory Coast da kuma Senegal. Tuni dai mai riƙe da kofin Morocco da mai masaukin baki Algeria da Libya suka samu gurbin buga gasar, bayan da Masar da Tunisia suka janye daga wasannin arewacin nahiyar. To daga fagen wasan ƙwallon tennis kuma, Rafael Nadal ya sha kayi a karan farko a cikin shekarar nan ta 2022 a ƙarƙashin babbar gasar Grand Slam ta bana, inda Frances Tiafoe ya doke shi a zagaye na huɗu. Ba Amurka Tiafoe ya baiwa magoya bayansa na gida mamaki a yayin da ya buge Nadal, wanda ya lashe gasar ta Grand Slam har sau huɗu a tarihi, da ci 6-4 da 4-6 da 6-4 da 6-3 a karawar ta ranar Litinin wacce ta gudana a birnin New York. Tiafoe zai kara da ɗan ƙasar Rasha lamba 9 a duniya Andrei Rublev a wasan dab da kusa da na ƙarshe a garin Flushing Meadows na New York. Tiafoe, wanda shine lamba na 22 a duniya, ya yi wurgi da abin buga kwallonsa ya rufe fuskarsa a cikin mamaki sakamakon nasarar da ya samu akan wannan gwarzo da ya lashe manyan kofunan gasar tennis ta duniya Har sau 22. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.